Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ɗan makaho kashi na 17. Kafin Zai magana, Hudu ya fincike Zai mai da shi gefe, ya sha gaban Kamshi yana huci ya ce, "Yanzu ke Yasmin, ta kan wannan ɗan makahon marga ta yake min wulaƙanci? Ta kan shi ke kin saurara ta?" Zai ce, "Kai so kake na maka mugun duka ko? Ka manta bugun tsayin da na maka ko?" Hannu Kamshi ta ɗaga mai ta ce, "Kash Zaid, rabu da shi. Ba ge maka ba ne magana da agola. Akwai rashin gata da ya wuce agolanci? Ina kasan kafar yayi shi na farin ciki kamar wani maroƙi, sai abin da ta ɗauka ta bashi. Kamar shi ya zo ya kato kato ci ma zaune ba cas ba as. Duk ran da baban ka ya rabu da yayi shi ba, bai da sauran gata, bai da amfanin komai. Kar ka sake ranka ya ɓaci ta kan wannan ci ma zaune. Bari in kira Dalo dan outing ɗin da ita zamu." Wuce su ta yi duka, shi ko zai kashe mu Hudu ido ya tare da rufa mu Kamshi baya. Wani ihun bakin ciki Hudu ya saki, ba wanda ya kallo inda yake, suka shige ɗakin Dalo a tare. Kamshi ta ce, "Hajiya Sadiya, tashi mu je, yau outing zamu je." Kamshi ta dago ta daga kwancen da take, ta ce, "Da ke za mu koma ina za mu je?" Dalo ta sake ware idan ta ce, "Ni ina zan je, baba ya hana ni fita fa." Kamshi ta ce, "Come on my friend, get up and dress up." Dalo ta ce, "Aunty Yasmin, ki rufa min asiri dan Allah, wallahi baba ya ce kan na sake na taɓa fita. Ya zirga ya mata dan Allah." Zai murza irin shi da murmushi a fuskar shi ya ce, "Ai fa Dalo, Yasmin ba za ta je ki ba, tunda ta ce da ke za a je, da ke za a je din. Sai ta san yadda za ta yi da baba in ya kama mu. Ki tashi dai kafin ya dawo mu je mu dawo." Dalo ta ce, "In suka gaya mishi ba?" Kamshi ta ce, "I know how to shut them up. Trust me." Numfashi Dalo ta ja ta saki a hankali kafin ta buɗe wardrobe ta ciro wata doguwar riga da Mamsi ta aiko mata da shi. Gudun magana ne yasa bata taɓa sakawa ba. Zai ce, "Zan jira ku a waje," ya fita. Sai dai ta shirya suka fita tare gaban Hudu, wanda yana ganin fitowar Dalo ya ɗauko ya shaida mai yayin shi. Zai a gaba, Dalo a baya, Yasmin a seat ɗin direba suka fita daga gidan. Wayar Dalo ke ringing, ko da ta duba Anti Shafa ce, sai da hanjin cikin da suka kada. In har ta kira ta to ita Anti Shafa ta fita, mun tana so Dalo ta mata wani abu sai ta kira ta. A daddare ta ce, "Dan Allah kuma da ni gida, bana son problem. Ga Anti Shafa na kira na." Yasmin ta ci gaba da tukinta ta ce, "Answer and put the phone on speaker." Ban umarnin Yasmin da ta kawo mata wayar daidai kunnenta. "Ke Sadiya, gidan uban wa kika tafi har da sabon kaya? Karuwancin da kika saba zaki ko?" Kamshi ta ce, "Wayya Anti Shafa, Dalo na tare da ni, akwai matsala ne?" Da sauri ta sassauta murya ta ce, "Kin gane Yasmin, babanta ne baya son tana fita daga gidan." Yasmin ta ce, "To muna tare, ba wani wuri za ta je ba." Yasmin ta Dalo alamar da ta katse kira. Ya san akwai wani abu da Yasmin ta sani wanda Shafa take tsoron a sani. Shi yasa take ɗaga mata, tana bari kuma tana taka ta. Amma ko sau ɗaya bai taɓa son sanin ko meye ba. Abu ɗaya ya sani shine ya yarda da Yasmin 100%. Cimex shawarma ta nufa da su. Suka ba da oda aka gasa musu guda biyar, duk chicken and sausage. Ta biya kafin suka je Habila ice cream. A nan suka ci shawarman bayan ta siya musu ice cream. Fira suka yi su uku cike da ƙaunar juna, suka yi pictures kafin suka koma mota. Yawo kawai suka yi ta yi a garin Katsina. Girman Yasmin ya ƙara a idan Zaid don ya daɗe bai ga Dalo cikin farin ciki irin yau ba. Sai da ta tsaya a daɗin kowa ta siya ma Dalo chocolates kafin suka koma gida gab da magariba. A kusan tare suka isa gidan da baba, ganin Sadiya da Zaid ya sa zuciyarsa nauyi. Yasmin ta ce, "Ina wuni Daddy?" Ya amsa da murmushi, "Lafiya lau Yasmin, yaushe aka zo?" Ta ce, "Ɗazu da safe na zo. Na zo muku weekends." Ya ce, "Ayya, mun gode sosai. Ina suka yi posting ɗinki bayan service?" Ta ce, "General Hospital na Kankiya." Allah ya taimaka. Yana kallon Zaid da ya ɗauke kai, ita kuma Dalo tana jiran saukan faɗa ko duka a daddare. Gaba ya zuciyar shi na mai nauyi, yaran shi, ya Allah. Yasmin ta kalle su duka ta ce, "Mu je ko?" Suna hanyar falo suka ji muryar Shafa'atu na cewa, "Alhaji, kaga Sadiya tun ɗazu ta fita har yanzu bata dawo ba." Nan da nan fuskar baba ta canza. "Ina Sadiyar? Ba za ta huta ba sai ta jawo min abun magana cikin gidan ba za ta huta ba sai ta jawo min abun magana cikin gidan nan ko? To kafin ta kashe ni, ni sai na kashe ta." Tuni Dalo ta koma bayan yayanta a tsorace, shi ma Zai ya tsorata da sudden change ɗin baban. Yanzu fa ya gansu ya san tare suke, amma bai ce komai ba. Amma matar ta yi magana duk ya koma wani zararre. Matan ta maida musu mahaifi kamar wani toy. Yasmin ta kalle su ta ce, "Relax, ba abin da zai faru." Falon ta karasa shiga ta wurga ma Anti Shafa'atu wani mugun harara mai ma'anoni da yawa. Hajiya Shafa ta dan tsorata ta ce, "La, kaga Alhaji na manta. Ashe Sadiya da Yasmin suka fita, na ma manta, kar ka damu." Kamar wani fagalewa shakura ya ce, "Au, haba dai, to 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 to, ashe suna tare da Yasmin, ai ba damuwa, bari in shiga ɗaki." Yayi ɗaki, Hajiya Shafa ta yi saurin rufa mai baya, don bata shirya haɗuwa da Yasmin ba. Sai da suka kai har Dalo har ɗaki kafin suka fito tare. Hudu da Anna suna tsaye a falo, dan Zaid ya kular da Hudu, dan ya san yana son Yasmin ya ce, "Yasmin, ai rigirgin zuwa ɗaki na." Da dariya ta yi saurin fita, ya riko ta ta fusge hannunta ta arta a guje, shi ma ya bi ta a guje, bakin ciki kamar ya kashe Hudu. Yanzu shi ke gaba tana biye da shi a baya, suka yi BQ. Ita kuma ta fito daga ɗakinsa da plates a hannu. Ta ga tana bin Zaid suna gudu suna dariya. Zuciyar Labiba ta harba. Cikin Zaid ya tsaya yana kallon ta inda ita ma take kallon shi. Haka yasa Yasmin cogewa ita ma tana kallon abin da yake kalla. Budurwa ce ta gani tsaye daga can ɓangaren tana kallon su. Daga inda take ta hango fushi a idanta, yarinyar bata wuce shekaru 18 ba. Kallon Zaid ta ga hankalin shi ka cokam na gun yarinyar, da wani expression a fuskar shi da ta kasa gane ko na menene. Yarinyar ta ga ta share wani abu a idanta kamar hawaye, ta wuce kicin sauri sauri gudu gudu.
Akan idan ta sake dawowa a guje ta faɗa ɗaki. Wata jijiya Yasmin ta hango akan Zaid, duk ya damu. Jiki a sanye ta ce, "Zaid, who is she?" Murya can ƙasa ya ce, "No one." Kafin ta ce wani abu tuni yayi gaba, ya wuce ɗakin shi tare da barin ta tsaye. Kafin ta tsaya wani nazarin, kafin ta shiga ɗakin Zaid ta gan shi kwance da gingine, duk yanayin shi ya canza. Murmushi dai ta ce, "Yau ko ka tashi kai min fira ko na je shagon iskali na zuƙi world." Dariya ya fashe tare da miƙewa yana faɗin, "Me zan yi in babu ke kamshi?" Labiba ta kasa tsaye, ta kasa zaune, girgiza kafa kawai take yi. Bini bini zai ta leƙa windo, amma ba wani alamun sun fito, har yanzu suna ciki. Zaid na cikin ɗaki tare da wata macen da ba ita ba, sosai zuciya take mata zafi da zugi. Da ita ce ta yunƙurin zuwa ɗakin shi da ya ce mata mara aji. To ita wannan me za a kira ta da shi tunda yunƙurin taɓa shi take? Tsaki ta buga mai ƙarfi tare da cuno baki cikin ƙunar rai, can kuma ta tashi ta sake leƙawa. Kiraye kirayen sallah ta ji na magariba, Hamdala ta yi a zuciyarta, tana mai murna dole su fito su yi sallah. Shiru shiru har ta fito ta yi ta alwala bata ga sun fito ba. Yayyafi aka fara, daman garin tun bayan lasar hadari ya haɗu. Da sauri ta shige ɗaki tana fatan ya fito ya je sallah. Har dai ta idar da sallah tana ayyanawa a ran da su fito yayin da take sallah. Tana idar da sallah ta tasbihinta. Akan da duma ta take har aka kira isha'i, ta tashi ta yi isha'i ta haɗa da shafa'i da wutari. Tana ji yayin da ya shigo tare da kullo gidan, alamun yau ya gama fita. Tashi ta shiga ɗakin yayin da sallama. Zama ta kusa da Amira ta gaida su, kamar yadda take duk bayan sallar da ta yi sai ta gaida su. Yayin da Anta Asiya suka amsa, Amira da Sabit suka gaida ta. Malam Muhammad ya ce, "Ni kam Labiba wani abu na ji a cikin unguwa, wai kuwa tsaniya ta shiga tsakaninki da ɗan makaho da 'yan bencin iskali." Dim gaban ta yanke faɗi, maƙogwaron ta ya bushe, da kyar ta ce, "Waye kuma ɗan makaho?" Yayin ya ce, "Wannan yaron da ke nan gidan Alhaji Zaki, wanda ya samu matsala da matar baban shi kwanaki." Tab, yau ni na ga shi balle in samu hatsaniya da shi. Ta shigo ƙarya da ita kanta ta yi mamakin ta. Yayin ya ce, "Wallahi kin da ji abin da ake yawo a unguwa. Yanzu bayan masallaci na Abba yake ce min ya ga kanwata tana sa in sa da ɗan makaho da 'yan bencin iskali. Ni dai na sha mamaki sosai, har ina cewa me ya haɗa Labiba da ɗan makaho. Wai baban Amir, yanzu baka san gulmar 'yan unguwan nan ba? Ana ganin da tana zuwa makaranta an fara kai ma gulma da ƙarerayi. Tunda kai tafiyan nan ba fa inda muke zuwa. Da ta dawo daga makaranta muna garkama a ɗaki. To wallahi in ma san da suke su fito su faɗa, ba wai su dinga haɗo ƙarya da bai da wani amfani ba. In ban da ƙarya me zai haɗa Labiba da 'yan shaye-shaye?" Muƙut Labiba ta haɗiye baƙin miyau. Hankalin tana ɗagawa a duk lokacin da aka ce me zai haɗa ta da ɗan shaye-shaye. Amma a fuska yaƙi take yi. Malam Muhammad ya ce, "In ma gulmar ta je musu akan hayyo ban gyara bangon can ba, to insha Allah zan gyara da na haɗa 'yan kuɗaɗen nan. Bulo tsada yake shi yasa, amma ni kanwata ba ruwanta da 'yan bencin iskali." Cikin rashin sanin yadda za ta yi ta tashi ta ce, "Bari in shiga ɗaki." Zuciyar Labiba na tsinkewa har yanzu, hankalinta na ga ɗakin ɗan makaho. Zuciyarta na ingiza ta da ta ce daga suna nan ko ba sa nan, don hankalinta ya kwanta, amma ina ba za ta iya ba. Yayin na gida, ba za ta ba shi dalilin gaskata maganganun 'yan unguwa ba. Yasmin na fashin sallah, ganin an fara yayyafi yasa zai yi magariba da isha'i a gida. Dan suka cigaba da fira har ƙarfe 10:30. Anta Asiya ta shigo da Sabit da yayi bacci ɗakin babansu, ta koma ta ɗauko Amira. Har za ta fita ta tsaida ta ta hanyar cewa, "Anta Asi." Anta Asiya ta ɗan tsaya ta ce, "Ya dai Anti Labs?" Labiba ta yi murmushi ta ce, "Wai dama Jawad muka waya da shi yanzu, wai ya ce zai zo gobe." Hakura Anta Asi ta yashi ta ce, "A Malam Jawad, ni kam sai ya zo, Allah ya kawo shi lafiya. Zan gaya mai yayin naki yanzu kuwa." Murmushi Labiba ta yi ta ce, "To anti, in ya ce waye shi ki ce cousin ɗin Anta Aisha ce. Kar ki damu, ko ba ɗan uwan Aisha ba ne ai ya san wata rana dole za a zo wurin ki." Murmushi kawai ta mata ta ce, "Sai da safe." "Allah ya kai mu." "Amin." Anta Asi ta fita ta wuce ɗakin mijinta. Labiba kashe data ta yi, ta miƙe ta rage kayan jikinta zuwa kayan bacci, ta fita don zuwa toilet. "Ki tashi na raka ki gida yes, dare na sake yi." Fuska ta ɗanyi ta ce, "Zaid." Girgiza kai ya ce, "Yasmin, to 11 fa." A shagwaɓe ta tashi, ya miƙe shi ma ya ce, "Oya." Ganin tana niyan sake zama ya sa shi riƙo hannunta ya ja. Ita ko ta cigaba da bubbuga kafa kamar 'yar shekara 4. "Zan yi mafarkinka," ya ce, "ni kuma zan yi mafarkin kin yi mafarkina." Dariya suka yi gaba ɗaya. Fitowar ta daga toilet sai tun idan ta kansu su biyu. Da taimakon wutar lantarkin da ke tsakar gidan da kuma hasken farin wata ya hasko mata Zaid da Yasmin suna tsakar tsinkar fure a ganinta. Yanzu da ke barazanar fitowa, kinan tun kafin magariba suke tare har yanzu. Hawaye masu ɗumi suka cigaba da gangaro mata. Kasancewar garin akwai sanyi dan yayi bibi daɗe da tsayawa ba, atishawa ta zo mata mai ƙarfi. Da Zaid da Yasmin suka yi saurin kallon inda suka ji sautin atishawa. Ganin ita suke kallo yasa ta saurin shigewa ɗaki har da ɗan dindibanta. "Bips," ya faɗa cikin wata irin murya wadda yake can ƙasan maƙoshi. Yasmin ta kallo shi ta ce, "Wa?" Bai san magana da yi ta fito ba. Yasmin ta ce, "Eh, wace ce?" Zai ɗan burji kan nan idan shi ya ce, "Maƙwabtanmu ne." Yasmin ta ce, "Eh, ai na gani, sai me kuma?" Bangon gidansu ya faɗi saboda ruwan da aka yi kwanaki. To so kusan uku ana gyarawa ana sake wani ruwan yana rushewa. Zai ba wannan ba, cewa ni wace ce? Kafaɗin shi daga sama ya ce, "A gidan take, ƙanwan mai gidan shi," ya yi gaba. Juyawa ta kalli gidan, ta rantse tana ganin alamun mutum a daidai window ɗin wani ɗaki, alamun kallon sa ake. Ba ta da zaɓin da ya wuce ta bayan Z ɗin. Har bakin falon cikin gida ya rakota, inda wuri ke zaune yana kallo. Da mamaki ya bi su da kallo, ya kalli agogon da ke sakale kan bango. Duk zaton shi Yasmin na ɗaki, ashe tana can suna iskanci da ɗan makaho. Yi suka kamar ba su gan shi ba, Yasmin ta ce, "Zaid, kamar ya kamata na san ko wace ce."
Kura mata ido yi sosai kafin ya ce, "Sunan Labiba Ahmad, tana karatu a HUK Polytechnic. Kina buƙatar sanin yadda ta yi yarintarta ko abin da take son zama in the future?" Duk da faɗuwar gaba ya ziyarci Yasmin, amma sai da ta murmusa ta ce, "Hakan ya isa. Good night, Zaid." Shi ma murmushi ya ce, "Good night, yes." Ta juya ta shige ɗakin Dalo don nan take kwana. Bai shiga ba dan ya san Dalo ta yi bacci. Ya juya shi ma ya fita ba tare da ya kalli Hudu ba. Hudu ya bi bayan shi da zaguna marasa daɗi, amma bai yi da ƙarfi ba dan ya san Mankasa yanzu zai tada duk wanda ya bacci a gidan da dashancin shi. Tunda yara suka tafi tafis bata zauna ba, aiki take yi. A ranar sai da ta cire duk yanar da ke a saman silin, aka zo aka share gidan. Malam Mahmud ya fito don tafiya kasuwa, ya ce, "Ah, Sant Labs, yau ba zama saurayi zai zo." Kunya ya bata, ta sa hannu ta rufe fuska. Anta Asiya ta ce, "Ai dai ka dawo ku gaisa ko?" Ya ce, "Eh, to bari dai mu ga kasuwar." Addu'a suka mishi a tare kafin suka raka shi har bakin ƙofa. "Labiba, ki jiki baccin safanki, Abuja ba nan kusa bane." Labiba ta ce, "Wani bacci, Anta Asi? Ya ce fa ya taho." "A to ai dai kuma sai dai yayin naki ya aiko da cefanen ko?" "Haka ne, amma dai bari na ɗora soɓan, in so sai na haɗa na saka a fridge. Dan yau da alamar rana za a kwala." Anta Asi ta ce, "Ni dai bari in je na kwanta." "To shikenan, anti." Labiba ta kasa tsaye ta kasa zaune, ta je nan ta je can, ta goge nan ta goge can. "Ki fito wallahi mu je kan dining mu yi breakfast." Ta faɗa tana jan hannunta. Dalo ta ce, "Anti Yas, dan Allah ki bari ni kalaci na ɗaki yanda na saba." Yasmin ta harare ta ce, "Ba na ji miki ba na san musu ba, just stand up mu je mu yi breakfast." Dalo ta numfasa, ta san gaddama da Anti Yasmin ba amfani, yasa ta tashi suka fita. Suna kan dining table gabaki ɗaya Alhaji Alin, kan Dalo a ƙasa suka isa bakin table. Tunda suka fito idon Hudu ke kansu, sosai Hudu ke ganin kyawun Yasmin, amma yau sai ya ga Yasmin ta yi muni. Ya ga kyan Dalo sosai. Ganin Yasmin da Dalo ya sa ya hango munin Yasmin a lokaci ɗaya. Ta fiye tsawo kuma tsohuwa ce. Dalo ko bata fiye gajarta ba, amma yarinya ce shakaf. Cikin saƙon da ba su wuce 30 ba, ya ayyano Dalo a zahirance yana ayyana wasu abubuwa a zuciyar shi. Anti Shafaran ta ya ɓaci, ganin Yasmin ta tunkaro tebul tare da Dalo. Da ita Yasmin ta mata magana, ta jawo kujera ta zauna tare da cewa, "Ina kwana, baba?" Alhaji Ali ya kalli Shafa ta galla mai harara. Yayi saurin kawar da kai ba tare da ya amsa gaisuwar Dalan ba. Dalo bata damu ba, ta gaida Anti Shafa. Ta ce, "Sannu 'yar sarki jikan Galadima. Sai yanzu a tashi ba aikin fari ba na baki. An zo an zauna za a cika kundu." Dalo ta ɗaga ido ta kalli Anti Yasmin, kamshi ta murmusa ta girgiza mata kai. Yasmin ta ce, "Ina kwana?" Da fara Alhaji Ali ya amsa. Ta gaida Anti Shafa, ita ma ta amsa. Anna ta ce, "Ina kwana, Anti Yas?" Anti Yasmin ta ce, "Lafiya lau, Anna. Ke kika breakfast ɗin nan hala?" Anna ta kyaɓe baki ta ce, "Ni zan yi abinci? Cap, mommy ce ta yi." Yasmin ta ce, "Au, na zata ke kika yi, ashe babu bambanci ke da Dala. Duk ba aikin fari bare na baki, sai dai a dafa ku zo ku cika kundu ko daɗi?" Ta faɗa tana kallon Alhaji Ali. Alhaji Ali yaƙi kawai yayi dan bai da ikon magana. Anti Shafa ta san cewa baka kamshi ta gaya mata, ta ce, "Ku abincin kin tsaya jan mutane da surutu sarkin magana." Dariya kamshi ta ce, "Okay, let's all eat." Yasmin ta zama Dalo dankali da kwai da sausage ɗin koda, ta tsaya mata ruwan tea a cup. Dalo duka tsorace take, ba ta kusan ɗago ido. Godiya ta mata kafin ta fara tsakura abincin a hankali. Ba ka jin ƙaran komai sai ƙaran cokula, ji ta wani abu na fi mata ƙafa. Bata biya bata ci gaba da cin abincinta, amma sai ta ji abin na yawa har wurin gwiwarta. Gashi kuma ba ta son yin ƙoƙarin motsi ta yi laifi wurin babanta ko Anti Shafa. Sai ta share duk inda take jin abin na damunta, ba ta yi motsi ba. Ashe wai Hudu ne ke shafa kafarta. Kasa ci gaba ta da cin abincin ta miƙe tsaye. Kamshi ta ce, "Ya dai, ina zaki?" Dalo ta kalli Hudu da sauri ta kawar da kanta don wani irin ɗan iskar ɗaga gida ya bi ta da shi. Ta ce, "Na ƙoshi ne." Yasmin ta ce, "Come on, my friend, zauna ki ci abinci." Dalo ta marere ce kamar za ta yi kuka. Ta ce, "Da gaske, Anti Yas, na ƙoshi." Anti Shafa ta ce, "Ki ma dai Yasmin, tunda ta ƙoshi ƙyale ta mana." Kafin Yasmin ta yi magana Dalo tuni ta isa ɗaki. Yasmin ta ɗauki plate da cup ɗin Dalo ta bayanta. Ta shiga ta ganta zaune. Ta ce, "Ke wayya?" Dalo ta ce, "Wallahi kawai I wasn't comfortable." Yasmin ta harare ta ce, "In har ba kiya zama kusa da mahaifinki, ta yaya kike so kusa ba?" Da sauri ta amshi plate ɗin, Anti Yasmin kuma ta fita, ta ci gaba da kalacinta. Ta riga su gamawa ba tare ta ce wa kowa kuma ba ta fita daga falon. Sun san boys quarters ta nufa. Tafiyar da take yi, wata hango, Labiba ce ke kai kawo a tsakanin kicin da wajen ɗiban ruwa. Tsayawa ta tana ƙare ma yarinya kallo. Yarinya ce karama da ba za ta wuce shekarun su Dalo ba. Kishin ta ya turnike ta. A hankali ta fara takawa sai da ta zo boda tsakanin gidajen biyu. Labiba na waiguwa ta gama ta a tsaye. Bata ƙarasa ciki ba, ta murmusa mata. Labiba ta kawar da kanta kamar bata ganta ba. Yasmin da murmushi ta ce, "Labiba, ki gaishe ni." Da sauri Labiba ta kalle ta, ta san cewa wannan ta girme ta nesa ba kusa ba. Akalla za ta bata shekaru 7 ko 8. Can ƙasa murya ta ce, "Ina kwana?" Kamshi ta murmusa ta samu amsar tambayar ta. Ta ce, "Lafiya lau, aiki kike yi ne?" Kawai ta ce. Murmushi ta sake mata ta ce, "Oya, ai aiki da kyau kar mama ta yi faɗa." Bata jira Labiban za ta ce ba, ta juya ta shige wata ɗakin Zaid. In ran Labiba yayi dubu ya ɓaci, ba ta ƙin mutane, ranta sai yayi kuri yake ɓaci. Amma sosai Yasmin ta ɓata mata rai. Haka kurum take jin haushinta. Ta daɗe tsaye da roba a hannu. Abin da ya fi bata haushi shine ganin Yasmin ta shiga ɗakin Zaid.
Kamar ta janyo ta da daba mata wuka take ji. Zuciya da zafi zafi, kishi kishi. Yasmin na shiga ɗakin Zaid ta danne kirjinta, zuciyarta kamar ta fito. Tabbas yarinyar nan na son Zaid. Ta karanto son Zaid a idanunta. Tambayar shi ne, shin Zaid na son ta? Wai ga wata ta kalli Zaid da ke shema kan gado, da alama ko asuba bai yi ba. Kuma da ta ƙare ya binke shegir wato walce da daddare. Bata san sanda ta daka mai duka a baya ba. Kamar jira yake yi firgit ya tashi, ganin ta matsake idanun shi. Hararar shi ta ce, "Baka yi sallah ba." Ya ce, "Um." Ta sake galla mai uwa harara ta ce, "Ai sai ka tashi ka je kai." Samsum ya wuce toilet ya samu wuri ya zauna, zuciyar shi cike da tunanin Labiba. Sai da yayi wanka kafin ya ɗoro alwala, ya shigo ya kalli gaba sai ya asuba. Ya kallo ta ya ce, "Ina kwana?" Ya sai suka mishi. Ba ta iya fushi da shi, ta ce, "Ka kwana lafiya?" Ya ce, "Alhamdulillah." Ta ce, "Mun yi breakfast, na san ba za ka ci abincin cikin gidan ba, shi yasa ban ɗiba maka ba." Murmushi ya ce, "Zan haɗa da kaina." Ta ce, "Ni yanzu kanke za ka raka ni." Ya ce, "Ya dai?" Ta ce, "Lafiya lau, kayana zan kwaso, wai yajin aiki aiki." Ya ce, "To daga yajin aiki sai kwaso kaya?" Ta ce, "To zaman me zami?" Ya ce, "Ku kuma haka kuke?" Ta dariya ta ce, "Ni dai mu tafi." Ya ce, "Okay, bari in yi breakfast." Ta ce, "Mu je mu sayi crispy sai mu wuce." Ya ce, "Okay, mu je. Wai kai ba ka da kaya ne sai wannan jallabiyan?" Ya ce, "Yasmin, mu tafi." Dariya ta yi gaba, yau bayan ta tare da rufo ɗakin. Akan gidan da suka fito suka tafi, hawaye masu ɗumi suka ziyarci idanunta. Jin motsin Anta Asiya ya sa ta goge hawayenta da sauri. "Baban Amira bai aiko ba?" Labiba ta ce, "Eh, wai bai kai ga aikowa ba." "Okay." Ba daɗewa ba sai ga yaro da cefane daga kasuwa. Labiba ta amsa ta gyara kayan miya ta yi blending. Anta Asiya ta taimaka mata. Bayan azahar sun gama tuwo miyan ugu da ya ji stockfish da ganda. Anta Asiya ta ce, "Maza ki shiga ki wanka." Labiba ta yi wanka ta yi alwala. Bayan ta yi wanka ta yi sallah, ta shirya cikin wani Swiss lace black and red. Tana cikin shiri Jawad ya kira ta ya ce ya shigo Katsina. Zai yi sallah a masallacin matafiya da ke ɗan dogora sai ya ƙaraso. Da kwatance Jawad ya iso gidan su Labiba, bai sha wahala ba dan sun taɓa zuwa tudun Mutawalla da yayan shi. Har ƙofar gida Jawad ya yi parking, ta fito don tarbar shi. San bai gane ta ba, wani irin kyau ta ƙara. Hotunan da take tura mishi kwata-kwata ba su yi kama da ita a bayyana ba. Sai gani ya ganin da ya mata a farko bata kai haka kyau ba. Masha Allah, tsarki ya tabbata ga sarkin da ya kagi wannan halittar. Ta kuwa ta yi cike da murmushi ta ce, "Assalamu alaikum je. Barka da zuwa Katsina ta tuka ɗakin kara." Kasa amsa mata yi sai murmushi yake. Ta yi gaba ya bi ta a baya kamar raƙumi da akala, har suka shiga gidan da sallama. Kasancewar ba wuta falon akwai zafi, yasa ta shimfiɗa musu babban dadduma a waje. Zama ya suka gaisa sosai. Labiba ta shiga ɗaki ta ce ma Anta Asiya su fito su gaisa. Hijabinta da suka fito tare, cike da girmamawa Jawad ya gaida ta. Ta tambaye su yaya basu Umma, ya amsa da alhamdulillah. Ciki ta shiga, Labiba ta je kicin ta gabatar mai da abinci akan tire. Serving ɗin shi ta yi, Jawad baya cin tuwo, amma yau sai da ya buɗe ciki ya ci tuwon da malmala ɗaya da rabi. Zoman da ya fara sha sai da ya shanye kofi ya kuma ƙara. Anya baby ba Anta Asiya ta yi abincin nan ba? Dariya ta ce, ta taimaka min da kwashe tuwo da tukawa. Amma ni ne miyan ne soɓo na. Dariya ya ce, amma abincin ya yi daɗi sosai. Baby, wallahi kin ƙara kyau. Hannu ta sa ta rufe fuskarta, binta kawai yake da mayataccen kallo. Bai iya surutu ba, bai da hayaniya. Sai zamar ma in ta kallon yayi yawa, sai ta tambaye shi ina kaza ko ya kaza. Jawad miskili ne, kallon kallo da murmushi ya fi firansu yawa. Suna zaune aka kira sallar la'asar. Mi sallah ko? Ya ce, eh, ƙasar zan yi, amma yanzu zan tafi gidan Baba Usman. Sai na je na gaida granin mu sai na je masauki. An jima zan dawo na gaida yaya. Murmushi ta ce, to shikenan. Anta Asiya ta fito ya mata sallama, Labiba ta raka shi har bakin mota. Tsayawa suka suna kallon juna suna murmushi. Motar ta danno layin, tun daga nesa ya hango ta tana yashi haƙura kamar auduga. Ita ko kamshi tuƙin ta take ba tare ta san me ke goyin ba. Wai ga wadda za ta ga jikin Zaid na kyarma, a tsorace ta taka birki ta ce, "Zaid, are you okay?" Kasa magana yi, amma jikinsa ba inda baya rawa. Yasmin ta mai da idonta kan inda yake kallo. Kallo ɗaya ta musu ta gano Labiba ce. Ta kalli Zaid da ke ta tafasa. A ranta ta ce, menene haka? Kishi kenan? Tuni Zaid ya fita daga motar ya nufe su. Tafiya yake bai san inda yake jefa kafafun shi ba. Wani abu je ya ce mata da ya sa ta dariya sosai. Tana kallon gabas ta hango Zaid da ya tunkaro su kamar wani zaki. Cikin ta ya fara kullulu, gaban ta ya faɗi. Jawad ya juya mai baya bai san me ke tunkaro shi ba. Labiba kan tsoro da fargaba sun mamaye ta. Bata san me zai yi ba. Nan take ta tuno karin yan bencin Askali da Abu Sadiq. Har yau bata ji daga Abu Sadiq ba. Tsoro ya sake mamaye ta. Tuni zufa ya keto mata. Ganin yanayin Labiba ya sa Jawad saurin juyawa ga abin da take kallo. Hango ne ya tunkaro su kamar namijin zaki. Me ke shirin faruwa? Me kake shirin yi? Me kake tunani Zaid? Menene haka? Tambayoyin da ke zuwa mai akai kenan. Dab da su ya tsaya cak yana kallon su ɗaya bayan ɗaya. Kafin ya dawo da kallon shi Yasmin da ta yi saurin shan gaban shi tare da faɗin, "Sweetheart, saurin me kake haka?" Bakin shi mai nauyi da kire ce, ba komai, dama so nake na riga ki shiga gida. Hannunta ta saka la'ana shi ta ja shi ta ce, na ki wayan mu shiga tare. Ya ce, motar fa? Ta ce, na rufe ta. Wucewa suka yi suka shige gida. Da Jawad da Labiba suka bi bayan su da ido kafin suka juyo suna kallon juna. Alhamdulillah, to yanzu tsakar gida, a nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da Allah inda zan kamo kashi na 18. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci gaba da like, comment, ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika.
Ku ci gaba da taya mi sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar Tsakar Gida.